Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan fashi da satar wayoyi suna ta ƙara ƙaimi a faɗin waɗannan jihohi. Ya kamata al'umma su fito su ƙara ƙaimi domin su kare kansu. A yanzu haka masu satar waya suna ta cin karensu babu babbaka a Kano, Kaduna da sauran jihohi. A hakikanin gaskiya 'yan sanda suna ƙoƙari, amma a hakikanin gaskiya ba za su iya dakatar da wannan abin gaba ɗaya ba. Sai an samu haɗin kan al'umma. Ba ni da ilimin tsaro, amma kuma ina ganin cewa hanyar tsaron al'umma, wato community policing, na iya taimakawa matuƙa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Ƙungiyoyin al'umma su shiga tsakani su kuma ƙara, domin waɗanda ke aikata wannan ta'asa ba baƙi ba ne a cikinmu, ‘ya'yanmu ne, maƙwabtanmu ne, mun san gidajensu, iyayensu. Ya kamata mu tashi tsaye, mu kai rahotonsu ga hukumomi ko mu ba ma iyalansu shawara su dakatar da su kafin abin ya fi ƙarfin kowa. Ina mai jaddada cewa ba na goyon bayan ɗaukar doka a hannu ko kuma cin zarafi ko cin zarafin wanda ba a tabbatar da laifinsa, domin sau da yawa ana zaluntar marasa laifi a irin wannan lokutan. Amma yanzu lokaci ya yi da za mu farka, mu ɗauki mataki cikin hikima da tsari. Wannan ɓarnar ba za ta taɓa tsayawa ba sai mun haɗu gaba ɗaya, al'umma da hukumomi, domin mu haɗa kai a wayar da kan matasa, a kuma ƙirƙiro hanyoyin dogaro da kai, a kuma tabbatar da hukunci mai tsauri ga masu laifi domin kowa ya ji tsoron aikatawa a nan gaba. Saboda al'umma na zargin kotuna da rashin zartar da hukunci mai tsauri a kan ɓarayin waya, saboda da an kama su an kai su kotu, babu daɗewa sai kaga sun fito, wato sun samu beli. Wajibi ne alƙalai su canza salo wajen hukunta waɗanda aka samu da irin waɗannan laifuka. Su kuma lauyoyi su ji tsoron Allah, domin da su ne ake sama ma waɗannan yaran beli a gaban kotu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu hikima, ƙarfin hali wajen kawar da wannan annoba. Amin. Ku ci gaba da biyo mu a wannan feji namu don samun ingantaccen abubuwa. Mun gode.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.